Shekara aru aru, ka gane, ana cin amanar ƙasar nan, ana wa tattalin arzikin ƙasar nan zagon ƙasa. Na kawo irin wannan, na faɗa maka, sub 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 standard mai da ake kawo shi ƙasar nan, wanda na faɗa maka man nan da ake kawo shi, ko wala fetur wala diesel ɗin nan, wanda tattalin arzikin baki ɗaya namu akan su ya dogara, abin nan guda biyu ne. To ya kamata inda kishi, na faɗa maka, ai kwamiti, ka gane, ya zama yana ciki da sauransu. Yadda na faɗa maka za a samo mutane ingantattu a ga yadda za a ceci matatun man nan namu. Namu suna aiki, shi ma nashi yana aiki misali. To ba so yake ya buɗe ba, ko kuma ka ce ya riga ya buɗe wannan matatan man, tunda an fara ɗaukan mai na diesel a cikinta, kuma a wannan watan da muke ciki yana so ya fara fitar da tataccen man fetur. Watan ita wannan refinery ta fi kowace matatan mai girma a duniya. Watan tana in ta samar da ganga, ko kuma ka samar mata kai da ganga 650,000 a kullum, za ta iya tace shi ta fitar da watan abin da muke cewa products, ko kuma sinadarai, ko kuma abubuwa kashi-kashi daban-daban daban-daban. Kuma ita yadda suka yi ta, watan sun yi ta abin da muke cewa technically ko kuma engineering complex refinery ce. Watan duk wani irin nau'i na ya zan ce maka, na ɗanyen mai, watan crude oil ɗin da ka kawo mata, za ta iya tacewa, wala namu na gida, wala namu na waje, da duk inda da ya samu crude oil ɗinsa za ta iya tace shi.
Ya kake ganin yiwuwar wannan fitar da ɗanyen man fetur, tunda a baya kaga an yi cece kuce na cewa gwamnatin tarayya ba za ta ba shi license na fara sai da mai ba a Najeriya?
A'a, to ai na faɗa maka duk waɗannan abubuwa wanda ita NNPC take yi, ko ba gane ba, tare da su a mahukuntanta kamar shi CEO na downstream sector, shi wannan Faruk Ahmed din, kusan abin da za mu ce ihu ne bayan hari. Saboda haka shi ne watan abin da muke cewa ɗan doka ko kuma mai sa ido, ka gane, a wannan ɓangare na matatun mai, ka gane, na depot depot, na shigo da man, na fita da shi, na sarrafa shi. Saboda haka abubuwa da zaka kawo ko kuma abubuwa da ya dinga kawowa, sai ka cika da mamaki, ka rasa wace irin ƙasa ce kuma wani irin mutane ne suke tafi da ƙasar nan. Ka ce refinery ɗin nan ba a gama ta ba ma, misali kashi 45 aka yi, kuma a turance ya ce mata is at a pre-commissioning stage, kuma su ba su ma ba ta lasisi ba. Saboda haka al'amura na ƙasarmu, ka gane, a turanci sai ka ce kamar abu ne na rufa ido, ka gane, the more you see ne, the less you understand. Saboda aka zo, na faɗa maka, ya fara fitar da man diesel ɗinsa wanda ya kawo shi kasuwa, ka gane, wanda suke cewa man nan na Dangote wanda yake kawo kasuwa ba yi da inganci, bai kamata man nan misali ko kuma man diesel ɗin nan ya zo kasuwa ba. Bayan shi kuma na faɗa maka ya zarge su, wanda na faɗa maka shekara aru aru, ka gane, ana cin amanar ƙasar nan, ana wa tattalin arzikin ƙasar nan zagon ƙasa. Na kawo irin wannan, na faɗa maka, sub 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 standard mai da ake kawo shi ƙasar nan, wanda na faɗa maka man nan da ake kawo shi, ko wala fetur wala diesel ɗin nan, wanda tattalin arzikin baki ɗaya namu akan su ya dogara, abin nan guda biyu. Tunda na faɗa maka babu wutar lantarki, irin man da ake kawo mana shi ƙasar nan, babu wata ƙasa a duniya wanda zaka kai su ba ma su saya da kuɗin su ba, ka gane, kyauta ma, ko ba gane ba, ka ba su ba za su karɓa ba. Sannan na faɗa maka a zo a sayar maka da shi da ɗan ƙaran tsada. Sannan na faɗa maka duk wannan, ka gane, su waɗannan mutane, ka gane, da karnukan farauta su mutane NNPC da oil marketers ɗin, duk wannan bata ishe su ba, kuma a zo a fitar da kuɗi na ƙarya, ka gane, da sunan a tallafi. Saboda haka abin da ya faru baya bayan nan, Dangote ce musu ya to ku zo, tun daga diesel ɗin nan ga fetur zan fara tacewa, ku zo ku saya a gurina. Shine ka ji shi wancan, ko ba gane ba, Faruk Ahmed yana kuma shi tunanin a'a, dan me za mu zo mu dogara da kai kai kadai? Saboda haka kakka zo kai kasuwa, ka gane, abin da a turanci ake ce mata monopolistic market, ya zama na shi kaɗai ne, ka gane, yake kaiwa yake komowa a cikin kasuwar, yake ɗaga farashi, yake saukar da farashi, ka gane. To su ma in ka bi ta ɓarawo sai ka bi ta mai sawu, suna tsoron, ko ba gane ba, na farko dai misali abubuwan da shi kansa misali ita Dangote take yi, misali a ɓangaren siga, a ɓangaren siminti, suna gani a ɓangaren fulawa, a ɓangaren makaroni da sauransu. Yadda na faɗa maka yadda suka dama, ko ba gane ba, haka za a sha da wannan tsoron. Na farko na faɗa maka a haƙo shi gurɓataccen man nan, ka gane, ko ɗanyen mai, sai da suka kai shi yafi kowanne a haƙowa, ka gane, mafi tsada a duniya. Muke da abin da muke ce highest cost of production a duniya. Na biyun su na faɗa maka gurin sai da gurɓataccen man, ka gane, shi ma a cuci ƙasar nan. Sannan na faɗa maka Na ukunsu, shigo da na faɗa maka tataccen man, yadda kaga yanzu Dangote yana zargin su, kuma ba zargi ba ne, abu ne tabbatacce na kawo da su da karnukan farautar nasu sub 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 standard products into the country. Sannan wurin sai da shi, ka gane, a cikin gida shi ma nan, ka gane, a cuci ƙasar nan, a ci amana ƙasar nan, saboda duk kayan bashi suke bayarwa. Saboda haka bashin nan na faɗa maka babu abin da kusan nake faɗa maka a ce yau ka sai da kayan ka 100% kuɗin nan su dawo, wanda ya kamata a ce duk wanda zai ɗauki kayan nan, tunda kayan ne na ɗan ƙasa, abin da tsari ne na, ka gane, ya biya kuɗi ya ɗauka. To amma sai ga an fito da wani tsari na credit, ka gane, na ba su bashi. Saboda haka ka yi abin da dai nake faɗa maka, the more you see the less you understand. Sannan in ka duba, sun san 'yan ta'adda wanda suke fasa bututu da 'yan ta'adda, na faɗa maka, wanda suke ɗiban nan man nan namu babu dare babu rana, ka gane, sun san su, ba aljanu ba ne su, ka gane, ba dodonai ba ne su, ba iskokani ba ne su. Amma ina faɗa maka a yau kusan na faɗa maka a 1922 kusan raba daidai muka dinga yi da 'yan waɗannan 'yan ta'addan, ko ba gane ba. Najeriya tana ɗiba ganga 900,000, yanzu tana ɗaukar ganga 900,000. Wai har alfahari suke, wai yanzu muna iya zuwa wai production watan 1.2, ka gane, million barrels a day, muna iya fitar da ganga miliyan 1.200,000, wanda abin da ƙungiya, ko ba gane ba, na masu arzikin man fetur, shine ita wannan ƙungiya ta OPEC, abin da ta ba mu kota mu fitar miliyan 1, ka gane, da 870,000. Amma an bar waɗancan, ko ba gane ba, 'yan ta'adda, ka gane, suna ta cin karensu babu baka. Kuma na faɗa mata ita kaɗai ƙasa ce tilo wanda bata san abin da take haƙowa ba, bata san abin da ake ɗiba ba, bata san abin da ake kaiwa ƙasar waje ba ake sayarwa. Saboda kamfanonuwan nan na faɗa maka duk mitocin da ake sakawa a rijiyoyin man nan, ina tabbatar maka ba sa aiki. Saboda haka wannan na faɗa maka akan tsandauri da kuma kan cikin teku wanda muke cewa onshore or offshore, su ba wanda ma yake zuwa ma yake monitor, ba wanda ya san ma me yake wakana a wurin. Saboda haka na faɗa maka ƙasa ce, na faɗa maka sai dai Allah subhanahu wataala ya tauci tausayin ƙasar nan ya cece ta. Amma in dai kana magana, ko ba gane ba, na shugabanci ko kuma na masu mulki, to na faɗa maka babu ruwansu su waɗannan na faɗa maka officials, ko ba gane ba, na NNPC nan. Kaga a dambar wannan in na faɗa maka in ƙasa da ta ci gaba da aka yi musu wannan manya-manyan zargin, ya kamata a ce misali yanzu duk an dakatar da su daga ofisinsu. Kuma za ka ga misali abin nan ba zargi ba ne, tabbatacce ne, saboda an zo auna man nan na Dangote nashi, sun ce akwai wani ma'auni, ka gane, na kimiyya, scientifically, ka gane. Saboda haka duk man da ya kamata ya zo kasuwa, ka gane, a shashi a motocinmu misali, in diesel ne, kai ya wuce abin da ake cewa 60, watan 60 cikin abin da suke cewa ppm, parts per million. Amma shi wanda ya fara ɗebo wasan fura guda biyu wanda ake kawo daga waje, ɗaya da aka auna ya kai 2,000.
Na.
Za ka ga watan yadda ake tace shi ɗin, ko ba gane ba, ko kuma yadda ake kawo shi bai kai ingancin.
Na.
Na faɗa maka babu man da ake kawo mana shi, babu wata ƙasa ko kyauta da kamata, saboda bayi da inganci, ka gane.
Na'am.
Ɗayan da aka auna shi kuma ya kai watan alƙalaminsa ya kai 2,800, ka gane, wannan shi ppm ɗin. To saboda haka za ka ga wata lalacewar kowanne ya haura kashi 2,000, wancan ya kusan kai ma 3,000, ka gane, a cikin 100. Wancan kuma na faɗa maka nasu da ya suka su ma suke ce a'a, nashi shi kuma ya kai 600, ko ba gane ba, zuwa 1,200. Amma daga baya bayan da lokacin da 'yan majalisa suka je da shi suka auna nashi ya kai kaman kashi 85, ka gane, fa ppm, wanda yake cewa nan gaba kaɗan zai dawo 60 har ƙasa da 60.
Da 60.
To amma baki ɗaya na faɗa maka ita ce abin magana, ko ba gane ba, shine baki ɗaya da shi Dangote, ko ba gane ba, da su mutanen NNPC. Na farko za ka ga abin da zai sake firgita ka da ƙasar nan, za ka ga mutane irinsu, ko ba gane ba, an ajiye suna tunani ma babu lahira misali, ba za a koma ga Allah ba. Na biyu, an manta da ciwo, an manta da tsufa, an manta da mutuwa. Tunani kawai ake, ka gane, by hook or by crook, ko ta tsiya ko ta tsiya tsiya ko ta menene, sai an ci amana ƙasa, sai an zalunci ƙasar nan, an tara abin duniya. Abin duniyan nan kuma ba inda zaka je da shi, a nan ka same shi, a nan zaka bar shi, kuma ka kashe dukiyar ƙasar nan baki ɗaya, kai kuma ƙasar ka ka tsiya ta ka talauta ta. Waɗancan ƙasashe masu arziki ka ƙara zuwa ka ingiza musu arzikin ƙasar ka, kuma directly da indirectly An ƙare maka abin da muke cewa vicious cycle, an ƙara baka basussuka irin na wannan kuɗaɗen, ka mai da al'umma ka kamar yanzu da mu da 'ya'yanmu da jikokinmu sun mai da mu cikin ƙangin bauta.
Yanzu idan muka duba, ana ta cece kuce cewa sun ce ba za su siyar masa da mai akan farashi naira ba, a dala za su siyar masa. Shin ya kake ganin wannan al'amari da suka kawo mashi?
To ai da farko daman ma ai maganar a sai mushi da mai, ai in ka duba sayar da man ma sai aka dinga misali yadda yake bayani an ƙi ma a sai mushi da man, ka gane, a ƙasar mu Najeriya. Kar ka manta, na farko mu ne muka fi kowanne arzikin man nan misali a Afirka. A duniya kuma ina zato in ba mu zo ta bakwai ba za mu zo ta takwas a arzikin gurɓataccen man nan ko kuma ɗanyen man nan. Saboda haka abubuwa ne na faɗa maka baki ɗaya cin hanci da rashawa, ka gane, wanda yanzu na faɗa maka ya wuce ma cin hanci, baki ɗaya gangan cikin yanzu Najeriya ake cinye, amma gama cinyewa, ko ba gane ba, musamman na faɗa maka shi wannan ɓangare ta masana'antar oil ɗin nan. Saboda haka yanzu na faɗa maka an cinye komi, abin da ya rage kasusuwa ne, kasusuwan ma ba su bari ba, yanzu ɓargon suke fasa suke zuƙiya. Saboda zaka ga duk man yanzu da ake haƙo shi a Najeriya, kusan wanda ma ba a haƙo shi ba, kusan jinginar da shi ake yi ana karɓo bashi. Saboda haka a kowane tsari aka zo, in a dala za a sai mushin, a naira ne, duk da shugaban ƙasa ya ce a sai mushi a naira. Shi Dangote misali, abin da zai fara kawowa kamar da na faɗa maka shine tsoron Allah. Na biyunsu, ba abin da za ka so sai ka gina ƙasarka. Misali shine ka so abin da muke cewa patriotism da nationalism, kai kishin ƙasarka, ka so ƙasarka, ka so ɗan ƙasarka. Misali yanzu wanda ya fara zama billionaire a duniya, shi ma a harkar mai ya samu kuɗinsa, muna ce mishi Davidson Rockefeller, ka gane, shine billionaire na farko a duniya, kuma shi yake da wani kamfani a lokacin, Standard Oil, kuma har yanzu dukiyar nan tasa tana nan. Misali in ka ɗauko su Carnegie kira kaga, amma menene, duk sun bar legacy. Saboda haka shi ma dama ce yanzu na yaba tarihi. Tarihin ko da zai bari shine na farko na faɗa maka duk wannan cuta da zalunci da cin hanci da almundahana da ake da ya fara fito da su yana bankaɗowa, ko ba gane ba, ya ci gaba da bankaɗowa. Sannan shi kuma ya sa tsoron Allah da kishin ƙasarsa, ko ba gane ba, ko a naira ko a dala aka sai mushi, ko man nan yanzu da yake sayarwa a ₦1000 misali, diesel ɗin nan yayi tsada. Na faɗa maka a yau ba a duniyar gobe ba a jibi, kai sayan gaskiya, biyan gaskiya. Duk waɗannan abubuwa na faɗa maka bai kamata da fetur da gas da kananzir da ya sunansa da man jirgin sama da duk dai gasan nan da cooking gas, bai kamata kowanne a yau a ce ɗan Najeriya na faɗa maka yana sayan sa, ka gane, ya wuce ₦200 ba. Amma yanzu ka duba masifar da muke ciki, cooking gas ɗin nan kilo ɗinsa wurin 1,300, fetur ɗin nan wurin 800, diesel ɗin na faɗa maka a gidan mai kana sayan shi wurin 1,500. Saboda haka shi ma na faɗa maka ya kamata, na faɗa maka shekararsa 67 ya doshi 70, ya bar tarihi, tunda ba zai tafi da abun duniyan nan ya tafi da shi lahira ba, ka gane, ya tsaya na faɗa maka ya ceci ƙasarsa a Najeriya. In na faɗa maka aka tsaya aka fito da tsari, saboda yanzu an yi ya gani misali hatta matatun man nan namu wanda guda hudun nan abu ne ya ƙi ci ya ƙi cinyewa wurin gyaran su, ka gane. To ya kamata inda kishi na faɗa maka ai kwamiti, ka gane, ya zama yana ciki da sauransu, yadda na faɗa maka za a samo mutane ingantattu a ga yadda za a ceci matatun man nan namu. Namu suna aiki, shi ma nashi yana aiki misali. Kuma shi gurɓataccen mai ba na gyaɗaɗi 10 ba ne ko na gyaɗaɗi ɗaya ba, magana fetur ba ne, gas, kananzir, ka gane, ba shine ribarsa ba. Akwai abin da ake ce musu sinadarai da yawa, special products, akwai kwalta, akwai baƙin mai, akwai vaseline, akwai taki, akwai abubuwa, ko ba gane, different different abubuwa wanda za ka yi a misali fenti, a misali za ka yi magungunan ma duk da kake gani duk daga man fetur ake samun su. Abubuwan nan da ake robobin nan, ka gane, da komi yanzu ya zama roba, kujerar roba, mota ma yanzu kusan zaka ga bamfofin da kusan komi na roba ne. Saboda haka duk a wannan gurɓataccen mai ake samun shi. Saboda haka ba fetur gas ba ne ribarsa. Saboda haka shi sa nace maka in ka sai da shi 200 ma ka ci riba, in ka sai da shi ƙasa ma da 200 a yanzu a halin da take ciki ya ci riba. Saboda haka ya kamata mu tsaya, ka gane, mu yi abin da na faɗa maka za mu gina ƙasarmu, mu yi abin da za mu haɓaka tattalin arzikin ƙasar da ɗan ƙasar. A yanzu a halin da ake ciki fa da musifa da bala'i na faɗa maka da ɗan Najeriya ake ciki, shine fa na faɗa maka yau loma abinci, ko ba gane ba, ta fi ƙarfin shi. Kuma ba abin da ya kawo wannan shine na faɗa maka magana dai cin hanci da rashawa. Kuma in ka duba mono economy ne da mu.
Kuma import dependent economy, abinda nake nufi mono economy, watan abu ɗaya muke fitarwa, shine wannan gurɓataccen, mu kai shi kasuwar duniya mu samu kuɗin a ƙasashen waje. Sannan kusan kashi 99 na abin da muke sarrafawa shigo da shi muke daga waje. Saboda haka ya kamata, na faɗa maka, ya ci rututa, ka gane, ya canja abin da zamu ci a turancin landscape, ka gane, na tattalin arzikin a ƙasar nan, kuma zai iya, na faɗa maka.
Da a ce gwamnatin Najeriya za ta gyara refineries ɗinta, wanda ta har yanzu kullum magana suke ana gyara, ana gyara, wanda gyara ya ci ya ƙi cinyewa. Shin yana sauƙi za ka ga al'umma za su samu inda za a gyara wannan refinery?
To ai na faɗa maka, a yanzu a yadda muke cikin watan kusan zan ce maka ba muke cikin matsanancin watan a tsiyar ma, ka gane, muna cikin matsanancin tsiya ma a cikin tsiya. Saboda haka in ka duba yanzu ba kowa ba ne, na faɗa maka, ko a shekarun baya ma yana naira 200 lokacin Buhari da ya tafi, naira 190 a lita ɗaya. Ba kowa ba ne, nake faɗa maka, yake iya shan fetur ɗin ma. Dama in ka duba saboda watan tattalin arziki da tsiyacewar da muke ciki, zaka kusan so biyu ake shan mai. Na faɗa maka, na farko ana shan mai ne da safe. Duk ka duba gidajen mai za ka gani, kuma ba wai full tank ake ba, abu ne wani zai sai a lokacin, ka gane, zai ce a bashi lita 1, wani lita 2, wani lita 3 at most, ka gane, mai mota ma misali lita 10, wani ya ce lita 20, saboda abin da ya sallama gida, dan abin da ya rigo da shi ya ɗiga ya fita, ka gane, neman abin da Allah zai bashi ya kai bakin salati. Sannan kuma sai da yamma, ko kuma mu ce da almuru, mutum ya taso daga nema, ka gane, shi ma kai ya shiga saboda buƙata ta ya shiga gida, ka gane, wannan abin da ya shiga da shi gidan ya cinye. Saboda haka sai ya dan diga. In ka ga duk mota ta yi full tank, to za ka ga mota ce ta gwamnati, ka gane, ko ta dan majalisa, ko sanatoci, ko ta ministoci, ko ta manyan manyan ma'aikatan gwamnati. To amma asalin ko ba gane ba, ɗan ƙasa baya iya wannan. Saboda haka waɗannan matatun mai, na faɗa maka, su ma, na faɗa maka, tashin su ba ƙaramin taimakawa tattalin arzikin ƙasa zai ba. Na farko dai dama kaga in suka tashi shigo da mai daga waje, wannan ƙaryar misali ta ƙare. Magana da tallafi babu tallafi, wanda daman man babu tallafin daman ƙarya ne, magana shi ba ta ƙare. Ko na faɗa maka matatan man kaɗai ta Dangote ya kamata tsaye da wancan cuta da fraud da almundahana, misali nake faɗa maka, balle a ce waɗannan guda hudun sun tashi. To amma na faɗa maka saboda sun riga sun huda sun ga jini, musamman na faɗa maka lokacin Muhammadu Buhari, wanda shine babban ministan mai, wanda ya alkawari, ka gane, manyan alkawarinsa, zan gyara muku matatun man nan guda huɗu, kuma na alkawari duk shekara zan gina muku guda ɗaya, ka gane. To kaga ya kamata a ce banda guda huɗu yanzu muna da guda takwas, guda 12, misali nake faɗa maka. Amma in kaga irin quantum of kuɗin da aka fitar, ka gane, malala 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 gashin tinkiya a shekara 8 ɗin nan zuwa yanzu 9, sai dai ka ce inna lillahi misali wa inna ilaihi raji'un. Kwakwalwa ma, na faɗa maka, ka gane, ba za ta iya ɗaukar irin billions and billions and billions of dollars ɗin da aka fitar ba. Na baya bayan da na faɗa maka sun kusan fitar da over ko kuma kusan $4 billion a gyaran ta Kaduna, ta Port Harcourt, ta Warri. Yanzu na faɗa maka shekara 2 ake cewa ta Port Harcourt, wanda suka ba da gyara akan dala biliyan 1.5 za ta fito da man fetur, ko za ta fito da man diesel, ko za ta tashi ta fara aiki. Har yanzu na faɗa maka a yanzu zancen nan da muke da kai, ka gane, ko kofi ɗaya bata farar ba. Shi dai daga baya shi GMD din wannan Mele Kyari yake cewa wai duk abubuwan da suke faɗa yanzu dai ƙarya ta ƙare, ko ba gane ba, dama ƙarya yake suke faɗa, amma wai wannan August din, ko ba gane ba, za su fara fito da tataccen mai, ko ba gane ba, daga Port Harcourt a refinery. To amma an ce rana ba ta ƙarya sai dai uwa ɗaya ta ji kunya. Saboda haka muna nan muna jiran su mu ga wannan ƙaryar tasu, ko ba gane ba, yaushe za ta zama gaskiya.